To amma ka'idar da Annabi ya bayar sallallahu alaihi wasallama game da giya shine duk abin da yake buga ƙwaƙwalwa, yake kawar da hankali, to giya ne. Wannan abun ruwa-ruwa ne, ko kuwa ɗanɗana shi ma ake, ko shaƙa shi ake, ko allura ake maka, kai kaddara ko da hararen shi za ka yi, inda zai saka maye, to a giya sunan shi musulunci. An fahimta? Ko kuma misali ganye ne, ko kuma misali ƙwayoyin magani ne wanda za ka sha, ko siro ne wanda za ka sha, in dai yana buga ƙwaƙwalwa to sunan shi giya. Da sayan shi, da sayar da shi, da dakon shi, da shan shi haramun ne. Dan giya Annabi sai da ya ƙididdiga ababe guda 10 duka ya ce Allah ya tsine musu albarka, da mai shanta, da mai shayar da ita, da mai sayan, da mai sayarwa, kai hatta motar da ke ɗaukar giya Allah ya tsine mata albarka. Da haka da giya da ɗan giya da mai sayan da mai duk tsinannun albarka ne a musulunci. Shi yasa musulunci ya ainihin kausasa bayani game da sha'anin giya. Musulunci bai sassauci ba, saboda hankali wani abu ne mai tsada. Yau da dama daga cikin matasanmu ba abin da ke halakar da su kamar kayan maye. Za ga matashi kyaukyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Allah ya mai halitta wadda halittar karan kanta wani abin kallo ce. Allah ya bashi hankali da basira, amma saboda rashin godiya ga Allah da lalacewar tunani sai ga mutum ya kuma yana shaye-shaye. In ma ya ce wai saboda yana da damuwa, wai in ya sha abin sha ɗin nan ne hankalin shi zai kwanta, zai ɗebe ma kanshi kewa, ko kuma zai kora damuwa, wanda wannan ba karamar musiba ba ce. Yau idan ka ga matashi guda 100 da suka haukace, kusan 95 ɗinsu ko da takwas ƙwaya ce ta haukatar da su. Haka ka san mutum lahiyar shi kalau ba, kawai gobe sai ka da shi yana hararar rana. Ci wani lahiya sace ai ya buga ya tafi. Da haka duk mutumin da yake shigo da kayan maye a cikin al'umma, wallahi babban makiyin mu ne. Irin waɗannan mutanen masu sayar da ƙwaya ko masu sayar da irin su taramol ko ƙwayoyin da ake sha a yi maye, baya halatta mu ɓoye su cikin al'umma. Irin waɗannan tona musu asiri ake zuwa ake yi ma gwamnati bayani don ta kama matsiyata. Don irin waɗannan mutanen inda za ka san ashararai ne kan dukiya da duniyar da kake so ka samu kaɗai, za ka haukatar muna da matasan da su ne manyan gobe, wanda su ne ake sa ran su zan maharratan Ƙur'ani, su zan malamai, su zan limammai, su zan ministrori, su zan gwamnoni, su zan manya-manyan DG, su zan ma'ilmantan al'umma, dattijawa al'umma a gobe. Sai kana lalata musu mustaqbal, kana rosa avenir ɗinsu. Da haka kai baka da manuwa, don manuwar ka ita ce kawai ka tara dukiya. To amma abun bakin cikin shi ne irin waɗannan dilolin ƙwayan da an kama su ba da wata ɗaya, wata biyu, wata uku zaka gansu kuma waje, saboda ana karɓar cin hanci. To kaga yanzu ɗan sandan da zai karɓi cin hanci ko alƙali shi ɗin da zai karɓi cin hanci ya saki ɗan ƙwaya, wallahi ƙara ɗan ƙwayan da shi, ɗan ƙwaya yi shi alkhairi, saboda ɓannar da yake ta ta ɗan ƙwaya, kuma yana cikin tsinuwar Allah. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu ar-rashi wal murtashiya, da wanda yake ba da cin hancin da mai karɓa duk Allah ya la'ance su. Da haka Allah ya haramtar da shan kayan maye kuma ya haramtar da sayar da su.